Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 29 ga watan Yunin shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Gasar cin kofin duniya an shiga zagaye na 32, har an fara sallaman wasu. Kwarai da gaske, ƙasar Afirka ta Kudu ta da gida. In dai har ka bibiyi wasanni, tabbas ka sani ƙasar Afirka ta Kudu an kora su gida a gasar cin kofin duniya tun ma kafin jerin ƙungiyar da suka fice daga wasannin rukuni su kammala adabo da ƙasar ta Amurka. Kuma sun je gida yanzu ka. Eh, ƙwarai ku da gaske. A wannan rana ta Litinin ana sa ran cewar gasar cin kofin duniya za ta ɗauki ɗumi, inda ƙasar Japan za ta ɓarje gumi da Brazil da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, 6 na yammaci kenan. Sai ƙasar wato Jamus za ta tunkari Paraguay da misalin ƙarfe 9 na dare a daidai wannan lokaci, wato agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi kenan. Sai wasan Netherlands da misalin ƙarfe 2 na asubancin ranar Talata za ta tunkari ƙasar Morocco, duka wasanni a gasar cin kofin duniya. Za mu dubi bayani dangane da waɗannan jerin wasanni domin mu warware su ɗaya bayan ɗaya, mu kuma san abin da muke shirin tsammani a wannan rana ta Litinin a cikin waɗannan jerin wasannin gaba ɗaya. Kafin mu ɗan dangana sansanin ƙasar Argentina, mu dubi wasu bayanai. Akwai wasu bayanai da muke ɗauke da su ɗan taƙaitattu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, su ma mu ɗan dube su kafin kuma mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa. Duk da na ce muka dama ƙarshen mako ake bayanan sai a hankali, to yanzu an shiga sabon mako, ƙwarai da gaske za ka ji sabbin bayanai tabbas a kasuwar musanyar 'yan wasa. Saboda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar fa sun yanke hukunci yanzu kan yadda lissafin zai kasance a yunkurin sa na cefano Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanan da rahotanni da suke fitowa kan tsakiyar filin Manchester United ɗin da ma bayani kan makomar Marcus Rashford a daidai wannan lokaci. Ka sani City tana dab da kammala tabbatar da mai horaswa Enzo Maresca a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Za ka ji bayanai dangane da yunkurinsa na cigaba da inganta tawagar Manchester City, musamman bayan mallakar Elliot Anderson. Akwai rahotanni da ke alakanta City da Ayyoub Bouaddi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, Malo Gusto na Chelsea, duka akwai bayanai a kansa a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar da Manchester City. Kazalika a Chelsea, mun ta maka bayanin cewa sun yunkura yanzu suna ƙoƙari na ganin sun cefano ɗan wasa Maxence Lacroix na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ma uwa uba yanzu kan Granit Xhaka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland a daidai wannan gabar. Za ka ji bayanai musamman kan Granit Xhaka na ƙungiyar ta Sunderland a daidai wannan gabar da Chelsea ta yi tayin da na farko dangane da wannan ɗan wasa. Kazalika muna ɗauke da bayanai sansanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tunda a Barcelona akwai sabbin bayanai da aka samu daga sansanin Atletico Madrid kan ɗan wasa Julian Alvarez na ƙasar Argentina. Yanzu haka shi ma da yake tawagar ƙungiyar suna ci gaba da murza leda a gasar cin kofin duniya a daidai wannan gabar. Za ka ji waɗannan bayanan idan muka dangana sansanin Barcelona gabaki ɗaya. Sansanin Real Madrid, akwai bayanai kan yunƙurin Xabi Alonso da ganin ya raba ƙungiyar ta Real Madrid da ɗaya daga cikin 'yan wasanta wanda ya ji daɗin aiki tare da su lokacin da ya samu damar horas da ƙungiyar a kakan wasan da ta gabata a wato gasanni daban-daban. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a daidai wannan gabar, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da muka saba, gasar cin kofin duniya shine ainihin damunmu, kuma tabbas daga nan za mu faro. A gasar cin kofin duniya dai ƙasar Afirka ta Kudu ta tafi gida. Yasa lokacin da na ga wai ƙasashen Afirka har guda tara sun shiga zagaye na gaban nan, nace to ba dai zuwa wurin ba, a tabbatar da cewa an yi abin kirki. Maganar gaskiya, ka san mu a komai sai mun nuna cewa bar ma ba. Wallahi na ga maka, yanzu gashi nan mun je kawai ƙasar Canada ta sallami Afirka ta Kudu, shikenan Afirka ta Kudu ta tafi gida. Afirka ta Kudu sun kwashe nasu nasu, sun ba da wuri a gasar cin kofin duniya. Yanzu hankali ya karkata ga sauran takwas ɗin da suka rage. In sosai ma kuwa, saura guda takwas yanzu haka. A wannan rana dai ta Litinin, a cikin waɗannan takwas ɗin duka babu wanda zai taka wasa. Japan da ƙasar Brazil, kamar da na gaya ma, ƙarfe 6, Jamus da Paraguay 9:30, sai sanyin safiyar Morocco za su buga. Sanyin safiyar Talata, Morocco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands suka a gasar ta cin kofin duniya. To, Japan da misalin ƙarfe 6 za su tunkari ƙasar Brazil a birnin Houston. Eh, Vinicius Junior, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta ƙasar wato Cote d'Ivoire, kaji mai ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Brazil.
Sosai ma kuwa zai ci gaba da jagorantar tawagar 'yan wasan ƙasar Brazil a wannan kara da za su yi. Kuma duk ƙungiyar da ta samu nasara a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari ɗaya daga cikin Norway ne ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cote d'Ivoire a wannan gasa na cin kofin duniya. Bayani na gaskiya shine, ba zan manta ba, bayan wasan farko da ƙasar Brazil ta murza a gasar cin kofin duniya, masu sanya alamar tambaya sun yi ta sanya alamar tambaya: shin ƙasar Brazil ɗin nan za su iya kuwa? Akwai matsala a wuri kaza, ba sa taka rawar gani, ba salon wasa, ba dabaran wasa, kame kame ake yi, kaza da kaza da kaza. Nace muku a'a, idan gasar ta fara tafiya, tawagar ƙungiyar ta ƙasar Brazil za su ci gaba, za su inganta, za su taka rawa, za su farfaɗo, tun da dama wani lokaci wasu ƙungiyoyi suna gina kansu ne a matakin da gasa take ci gaba da tafiya. Kuma ka gani, bayan wannan karan da suka yi da ƙasar Morocco, wasansu da ƙasar Haiti sun samu nasara, wannan dama ya kamata ce sun yi nasara kuma sun yi. Sai suka zo wasansu na ƙarshe a rukuni, niko da ina suka buga wannan wasan ƙarshen nema niko suka samu nasara shi ma da ci 3-0. Vinicius Junior da Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Scotland suka doke Scotland a wannan wasan, wanda hakan ya nuna maka cewa sun farfaɗo bayan wannan kunnen doki da suka yi a wasan farko da ƙasar Morocco da aka yi ta sanya alamomin tambaya kan ababe daban-daban dangane da tawagar ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Sun lashe rukuninsu da maki 7, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun sha gaban ƙasar Morocco a cikin wannan rukunin ƙwarai da gaske. Yanzu nazarin da ake shi ne, idan har Brazil ta taka rawan da ya dace a wasan da yake gabanta yanzu haka da ƙasar Japan, ta kuma tsallaka zuwa zagaye na gaba, ta da samu nasarar doke ƙungiyar da ta tunkara a zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, ko ce zagaye na 16, to da yiwuwar a zagaye na kusa da na ƙarshe, semi final kenan a turanci, tana iya tunkarar ƙasar Argentina. Yake wannan duk daga baya ne. Damuwar mu ba lissafin yadda abu zai kasance idan sun tunkari Argentina ba ne, a'a. Ka iya allon ka rubuta iya abin da aka rubuta ma tukuna ka wanke. In ka iya allon ka ka wanke shi, sai ka nazarin shi wani rubutu za a yi maka na gaba. Kwarai ku da gaske, lissafin kenan. Kuma ka duba irin ci gaban da ƙasar Brazil yanzu ta samu a gasar cin kofin duniya. Wasannin su guda biyar da suka gabata, ko in ce shida da suka gabata, sun yi nasara a biyar daga cikin su. Wanda kafin waɗannan wasanni guda shidan da suka gabata, 12 da aka buga kafin wannan biyar ɗin da suka yi wannan ƙoƙarin, nasarori biyar kacal suke da shi a cikin wasanni 12. Yace to kaga yanzu sun ɗan samu ɗan takaitaccen lokaci sun yi aiki tare a sansani guda gaba ɗayansu, har kaga ci gaba ta fito. Tunda wasannin gyara fage, wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, wasannin sada zumunta duka bai a buga biyu ba, shikenan sai kowa ya koma ƙungiyarsa a je a ci gaba da fafutuka. Yawanci ma an gama daɗewa a buga wasanni biyu ne, duk bala'i biyu za a buga, tunda hutun gaba ɗaya sati 2 ne ai. To duk bala'i wasanni biyu ne kawai, sai kowa ya koma sansanin ƙungiyarsa. To nan kaga an samu lokaci, an yi atisaye tare, an yi bacci tare, an tashi, an ci abinci tare, an samu haɗaka, an samu haɗin kai, gashi ƙungiyar ta fara ɗaukan siti yanzu haka. Ƙwarai ku da gaske. To yanzu ƙasar Brazil lissafi ya koma matakin yadda za su tashi tsaya su ba mara kunya a wannan gasa. Tun da gashi kuma a wasannin su guda biyu da suka gabata ma ko ƙwallo ba a zira musu ba a raga gaba ɗaya. Wanda kafin sannan a wasannin su guda shida da suka gabata an zira musu aƙalla ƙwallo ɗaya cikin waɗannan wasannin duka. Kaga yadda ake samun ci gaba iri-iri daban-daban a cikin wannan wato sansani na ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Ita ko ƙasar Japan ƙwallaye uku kacal aka zira mata a cikin mintuna 540 da suka gabata. Ka gane cewa sun iya tare gidansu kenan ba. Ka gane cewa sun iya tare gidansu, ina ga maka ƙwararru ne wajen tare gida. Kuma na ji mamaki da na gama a mataki na biyu suka karkare a rukunin da ke ɗauke da ƙasar Netherlands da Sweden a gasar cin kofin duniya ba, abin ya matuƙar ba da mamaki ina ga maka. Amma su matsalar su shine ba su taɓa samun nasara a wasa ko guda ɗaya idan an tsallaka wasannin rukuni ba a gasar cin kofin duniya. An doke su a zagaye na 16 a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2002, 2010, 2018 da kuma 2022 gaba ɗaya. Nace abin ya muku yawa ai. Abin ya muku yawa. To yanzu dai lokaci ne da Vinicius Junior ya kamata ya ƙara jajircewa. Dan kamar yadda nake ƙara nanata maka zancen ko da yaushe, idan har ƙasar Brazil tana da yaƙinin yin wani abu a wannan gasan, ya ta'allaka ne akan kafaɗin Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. In har Vinicius Junior ba zai sake jiki ya taka rawa kamar yadda ya taka a wasannin rukunin nan ba, akwai rikici a gaban ƙasar Brazil na ga maka. Cunha yana ƙoƙari na manyu ba, Cunha yana ƙoƙari sosai, shigarsa tawagar ya tallafa an samu sauyi dangane da ababe da dama, kuma ga ƙwallaye da ya yi tazara a cikin wasanni guda biyu da ya murza. Tabbas, amma wannan tawagar ko da Neymar yana nan, tawagar Vinicius Junior ne, yanzu lokacin sa ne, sai a bar shi yayi abin da ya kamata.
Sai a bar shi ya nuna iyakar iyawansa. Idan kuma ya gagara nunawa, nan ne ba za a nemi taimako. In kuma an shiga matakin neman taimako, gaskiya an samu damuwa, an bar baba mai furfura da nazari iri-iri daban-daban, duk da cewar shi tsoho ne, za su ƙara wahalar da shi ƙwarai da gaske. Amma bari mu jira mu gani ƙarfe 6 yadda karawar ƙasar ta Japan zai kasance da Brazil a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kazalika ƙarfe 9:30, kamar yadda na ga maka, ƙasar Jamus na tare da Paraguay a birnin Boston. Birnin Boston da ƙasar Amurka shine zai karɓa kuncin wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ita dai ƙasar Jamus a wasannin da guda biyu na farko sun taka rawa gaskiya, sun kama Curaçao, sun kurkure musu aiki, ina ga maka, da ci 7. Bayan nan suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire, inda suka zira ƙwallaye 9 a nasarori guda biyu da suka yi na farko a wasannin su na rukuni. Waɗannan nasarorin su suka tabbatar da cewar ƙasar Jamus ta shiga zagaye na 32 a gasar cin kofin duniya ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, kuma ka sani bayan wahalhalun da suka sha a baya-bayan nan, ya kamata a ce dama sun farfaɗo, sun ɗan yi wani abin kirki, tunda magoya bayan ƙasar Jamus ɗin duk abin da suke tsammani kenan. Za su ce an doke mu a wasannin rukuni 2018, wasannin rukuni 2022, don haka yanzu bari mu yi abin kirki wa kanmu. Ka gane ai, su ɗan yi abin kirki akalla dai, ko da ba a ce sun kai ga matakin lashe gasar ba, su taka wani rawa wanda zai ɗan saka wato ɗan tausayi a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar, da tausaya ƙungiyar, su ce akalla dai mun samu ci gaba. In ƙwarai ku da gaske, akalla dai an samu ci gaba ko shakka babu, tunda Julian Nagelsmann ɗin da alama shi ma watakila yana iya barin sansanin ƙungiyar ta ƙasar Jamus idan har ya zama cewar ya samu aiki a wani wuri. Sosai ma kuwa, kaga su yanzu rikicin da yake gaban su shine an fara nazarin da yiwuwar za su tunkari ƙasar Faransa akan hanyar su. Akan hanyar su watakila ma a zagaye na 16 su iya tunkarar ƙasar ta Faransa a wannan gasa. Na ce ai kaji inda rikici zai balle muku. In kun tunkari Faransa yanzu akwai aiki a gaban ku ai ko Jamus, akwai aiki a gaban ku ai Jamus. A to shine kaga su Paraguay yanzu su dama a mataki na uku suka ƙare. Yawwa, mataki na uku suka ƙare, kuma nasara guda ɗaya kacal suka samu a wasannin rukunin, suka doke ƙasar Turkey da ci ɗaya tak mai ban haushi, wanda a rawar da suka taka mafi kyau a gasar cin kofin duniya gaba ɗaya a tarihin su ƙasar ta Paraguay, wato a shekara ta 2010 ne da suka kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, kuma maganar gaskiya dai yanzu idan ka kalli tawagar ƙasar Jamus, ka kalli tawagar ƙasar Paraguay, za ka yi tunanin cewar gaskiya Paraguay idan aka ce su doke Jamus ma an haɗa su da gagarumin aiki ne, kuma ba a musu adalci ba ma. Maganar gaskiya, in dai har za a ɗauki ɗan ƙwallo ɗaya bayan ɗaya, ka kalli su Florian Wirtz, ɗan ƙwallon kuɗi, ɗan kuɗi, an saye shi sama da fam miliyan 100, ga su Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ga Kai Havertz na Arsenal, Leroy Sane ma ya tafi amma bai tafi ba, yana nan. Ana nan ana ci gaba da fafatawa tare da shi a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ɗin ko shakka babu. To in har aka ce za a ɗauki ƴan ƙwallon, gaskiya Paraguay ba za su iya ba. Paraguay ba za su iya ba, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika ƙarfe 2 na sanyin safiyar wato Talata, 2 na dare kenan, ƙasar Netherlands za ta tunkari Morocco a gasar cin kofin duniya a birnin wato Guadalupe. Guadalupe shine sunan birnin a ƙasar Mexico da zai karɓa kuncin wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Yace to fa akwai ɗiban 'yan kallo. Ƙasar Netherlands ƙungiya ce wacce kamar yadda ka sani ta lashe rukuninta bayan kunnen doki da suka yi a wasan farko da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan. A wannan lokacin da suka yi kunnen dokin nan, gani ake ma ai Netherlands kan ba za su iya ba a wannan karan, gaskiya ba za su iya ba, haka ake ta gani. Na ga maka rikici duk ya bi su kunci a sansanin ƙungiyar, amma da suka kama ƙasar Sweden suka musu kaca-kaca, sai aka shiru, aka yi kamar ba a ma san su abin da ya faru ba. Wallahi lazi na ga maka, dan ba ƙaramin mugun duka suka yi wa ƙasar ta wato Sweden ba. Sweden da suke ta bala'i sun samu nasarar doke Tunisia wasan su na farko har da ci 5-1, na ga maka. Gyökeres da shi da Isaac sun yi bala'i, ana ta jawabi. Kawai Netherlands suka kama su suka musu 4-0, ina ga maka. To tun daga nan sai ake ganin cewar ƙungiyar ta ƙasar Netherlands kamar akwai wani rawa da take da shi a ƙarƙashin aljihunta da za ta iya taka a wannan gasa na cin kofin duniya, inda sun zara ƙwallaye 10 a wannan gasa. Wannan ɓangare ne da ya kamata ka mai da hankali da kyau domin ganin cewar ka kalli irin rawar da za su taka a wannan gasa na cin kofin duniya ko shakka babu. Sosai ba kuwa. Ɓangare da ya kamata a kalle su ƙasar ta Netherlands bisa ga dukkan alamu ba. Ka san su matsalar su dama shine ba sa iya cin gasar. A ba sa iya cin gasar, duk rikicin da za a yi dai su sai su kare a na biyu. Inda sun kammala gasar a mataki na biyu har su uku a tarihi. Nake Allah ya ji kan Arsenal.
Ba dan sun mutu ba. Arsenal ne mana kai kuwa. A to ka kariya na biyu sau ka zama Arsenal. Ƙungiyar ta ƙasar Morocco kuwa zuwa yanzu ana iya cewa ita ma ta fara wannan gasa cikin kwanciyar hankali, inda ta fara da kunnen doki da ƙasar Brazil, bayan nan ta doke ƙasar Haiti, ta samu nasarar doke Scotland, ta kwashi maki 7, inda yawan ƙwallaye da Brazil suka zira shine abin da ya tabbatar da cewar Brazil ta lashe wannan rukuni ƙwarai da gaske. Kuma ka sani, kafin a fara gasar ma tun daga mintin farko bayanai sun tabbatar da cewar ƙasar Morocco ƙasa ce wadda ake ganin za ta yi wani dogon tafiya a gasar cin kofin duniya saboda za ta iya. Kasan su ce musu ake su ne Brazil ɗin Afirka ba, su ne Brazil ɗin Afirka, haka ake gaya musu. Duk yankin nahiyar Afirka babu wata ƙasa da ta kai ƙasar Morocco iya ƙwallo, haka ake gaya musu. Nace dan dai Najeriya mun rasa sunan mu ne kawai a duniyan ƙwallo shi yasa, amma me Morocco za su nuna mana lalata wallahi babu. Maganar zunzurutun 'yan bol ba, maganar asalin buga ƙwaryan ƙwallon da kanta. Lokacin wani 'yan ƙwallo ne fitar ba, ina ga akwai lokacin da muke magana da Isa Muhammad, ya ma daɗe, ina ga shi kamar manta. Isa Muhammad da ƙasar Senegal, ɗan wasa da yake taka wasa babu dare babu rana, shi muna magana da shi wani lokaci da yake bani labari, yake wallahi idan ɗan Najeriya ya fito daga Najeriya a shekarun baya, in ya je za a yi masa wani gwaji na buga wata ƙungiya ƙwallo, in dai ce shi ɗan Najeriya ne, to kashi 70 na gwaje-gwajen da za a masa ya ci. Saboda an san Najeriya da ainihin al'adar bol a jikinmu kawai. To a yanzu ne da mun zama shirme kawai, ina ga ma gasar cin kofin duniya ba ma iya zuwa ma, shekara nawa aka yi yanzu mu shekara 8 ba gasar cin kofin duniya. Shirme kawai muke yi, ba ma sanin komai, na an mana nisa, an ba mu tazara, komai an sha gaban mu. Mun tsaya muna ta wasa. An maida harkan ƙwallon ma ya zama kamar wani kasuwan menene za a ce oho ma, wallahi kasuwar da ba a cin ribar ta kwata-kwata, saboda ba mu san yadda za mu yi ba. Kuma ba a san su waye za a ɗauko a saka akan harkan ya zama da cewar an samu ci gaban da ake buƙata ba. Wallahi na ga maka, amma ƙwallo cikin sauƙi ƙasashe nawa sai ƙasar Ingila akan ƙwallon fa suke tafiyar da ƙasar gaba ɗaya. Ƙwallon shi ne gaba ɗaya kasuwar ƙasar, shi ne babban kasuwar ƙasar da ake cin riba kuma ake karɓan haraji a hannunsu. Mahaukatan kuɗaɗe suke samu a wannan wurin, na gani in faɗa na ga maka. Amma Najeriya da kuɗi ne ke maka ina asarar kuɗinsu zai yi zuba sa ƙwallo ƙonewa za su yi. Yace Allah ya ji kan 'yan crypto. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco a daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, a shekara ta 2022 ma sun kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya, wanda wannan shine rawa mafi kyau da suka taɓa taka a wannan gasa. Ka san me wannan wasan zai daɗi. Morocco da ƙasar Netherlands nan ba zai daɗi. Wasa ne wanda ƙungiyoyi kamar kana iya cewar ƙarfin su ya zo ɗaya, kuma za a buga zunzurutun ball ne. Za a buga zunzurutun ball, amma za mu jira mu gani ƙarfe 2 na asubar wato Talata, karawar ƙasar Morocco da ƙungiyar ta ƙasar Netherlands da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Kafin mu bar gasar cin kofin duniya mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Ko wasu kalamai da na gani na mai horas da 'yan wasan ƙasar Argentina Lionel Scaloni, ya ce yanzu ne za a fara gasa. Abin da ya faɗa kenan, ce yanzu ne za a fara gasar cin kofin duniya. Ya ce to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cape Verde da su za su buga. Ya ce ƙungiyar ta ƙasar Cape Verde shi fa a nasa ganin ba su ba shi mamaki ba ko na minti guda da suka tsinci kansu a wannan mataki na maganar wasan wato zagaye na 32 a ƙasar. Yace sun saka rayuwa ta yi wahala wa abokan karawansu ne sosai a wasannin rukuni. Ya ba da misali da ƙasar Spaniya, wanda kafin a fara wannan gasa ana ganin tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda ya zama cewar sun zo da zambar lashe wannan gasa. Ke sun ba ƙasar Spaniya wahala. Bayan nan ya ce Uruguay sun gagara doke su, kazalika Saudi Arabia ba su iya doke ƙungiyar ta ƙasar Uruguay ba. Yace to in ka dubi waɗannan ababa ka kuma saka a ranka cewar an kalli abubuwa daban-daban sun faru a wannan gasa na cin kofin duniya, don haka ƙasar Argentina ya kamata ta kula. Tunda sun sani ƙasar ta Cape Verde tana buga ƙwallo mai kyau kuma suna taka rawa ta hanyar da ya dace a wannan gasa na cin kofin duniya. Da sauƙin abin kai ka riga ka san dukkan waɗannan bayanan. Sai dai ma ka gaya wani. Wato inda kai ka tunkari Saudi Arabia a gasar cin kofin duniya suka doke ka. Ƙwarai ko da gaske. In sosai ma kuwa, bari mu jira mu gani inda lamarin zai kasance. Mai horaswa Lionel Scaloni na ƙungiyar ta ƙasar Argentina da wato Lionel Messi, fitaccen ɗan wasansa wanda yake ci gaba da jan zaransa a wannan gasa na cin kofin duniya. Kai ba dai za su yi yaƙi a wannan wasan kan iya yaƙi, amma ka san akwai abin da yaƙi zai iya yi maka, akwai kuma abin da nagarta za ta maka, maganar gaskiya. Yawwa, in aka ce za a ɗauki 'yan ƙwallon nan ɗaya bayan ɗaya haɗa su da 'yan wasan ƙasar Argentina, kai ka san fa ɓangare ɗaya ne zai nasara. Don haka kar ma a je ga matakin gwada 'yan wasa, duk da ba gwada 'yan wasa ba ne yake buga wasa a filin ƙwallo ba, a'a, iyawansu ne ke buƙatu. Nagartan da tawagar ƙasar Argentina take da shi shine abin da ke ba su rinjaye a cikin wannan karan. Amma ƙwallo yana da hatsari, za mu jira mu gani daga yanzu zuwa lokacin wasan mu ga yadda abubuwa za su kasance.
Ka san me? Ina cikin tafiya na sai na kalli wani bayani da wani dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. A bayanin da ya shi ne ƙasar Portugal ma bata shiga karawanta da ƙasar Colombia da wani aniya na samun wannan kara ba. Me yasa ya ce haka? Yace saboda idan ka duba za ka ga cewar tun kafin ƙasar Portugal ta buga wasanta, an riga an fidda hanyoyin da kowace ƙungiya za ta bi wanda take ganin cewar shi ne zai kai ta ga matakin lashe wannan gasa idan har ta taka rawar gani. Sun yi nazarin cewar hanyar da suka bi yanzu shine hanyar da ya dace da su, saboda so suke dama su ƙare a mataki na biyu, don haka kunnen doki kawai shine rufin asirin su. Yace ka dubi sauye-sauyen da mai horaswa ya yi. Ya sako Joao Neves sai ƙoƙari wajen ganin cewar sun ci gaba da tare gida. Ya sako Diogo Dalot domin ganin cewar ya dakatar da rawar da Luis Diaz yake taka, ce duka canji ne na tare gida. Ya sako menene sunan shi, Manu Costa ne ko sunan shi wannan dan wasan tsakiya, ya ce shi ma canji ne na tare gida. Yace duk an yi ne saboda ya tabbata cewar ƙasar ta Portugal ba ta yi rashin nasara ba kawai a cikin wannan kara. Yace kuma ba a samu rashin nasara ba. Kwarai ku da gaske babu wannan rashin nasara. Yace kuma da ƙasar Portugal ta lashe wannan rukuni, da za ta tunkari ƙasar Ghana ne a wasan ta na zagaye da 32. Bayan nan tana da ƙasar Argentina akan hanyarta, tana da Algeria, ƙasar Masar, Ecuador, Mexico, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil da kuma Ivory Coast, ƙasar Cote d'Ivoire kenan. Yace ƙungiyoyin da suke cikin lissafin kenan idan da ƙasar Portugal ta samu nasarar lashe wannan rukuni. Yace amma yanzu hanyar da muka hanya ne mai sauƙi saboda ƙungiyoyi ne na yankin nahiyar Turai. Kasan akwai maganar da muke a lokacin da ake buga wasan dan Madrid ɗin gidan mu, nace masa kaga Portugal ɗin nan, rufin asirin mu shine mu tunkari ƙungiyoyin nahiyar Turai. An ba haka ba ɗan ƙasar Afirka yan yankin nahiyar Afirka nan za su ba mu wahala da 'yan kudancin Amurka, saboda ba mu da kuzarin da za mu iya taka tare da su. Ba mu da wannan kuzarin da za mu iya zuwa a yi wannan damben da mu. Mun fa mai da hankali ne wajen samun 'yan ƙwallo da suka iya taka wasa kamar su Vitinha na su Bruno Fernandes na Manchester United da su Joao Felix. Ya ce masa ba za mu iya bai ya yarda. Yanzu hanyar mu mun buga da Croatia muna iya tunkarin ƙasar Spain, sai su Belgium, ƙasar Faransa da ƙasar Jamus, wanda ƙungiyoyi ne da ya zama na cewar mun tunkare su da yawa a lokuta da dama, kuma mun taka wasanni tare da 'yan wasan duka yawanci a nahiyar Turai. Gasar cin kofin zakaru, gasar ajin Premier, duk 'yan wasan da suke buga waɗannan gasanni ne suke cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Shi yasa shi yake ganin dama da dalili kuma da gangan ƙasar Portugal ta ji wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta ƙasar wato Colombia da aniyar neman kunnen doki su karkare a mataki na biyu a cikin wannan rukunin. Yace zan iya yarda, zan iya yarda tunda ba a fito da wani aniya na ganin an zara ƙwallo babu dare babu rana ba, a'a kawai lallaɓa wasan ne. Yasa nace maka wani lokaci muna bol kamar mun gani wasan gaba ɗaya ƙasar Portugal sun buga wasa kamar an dake su ne ko bacci suke ji ne ko menene, amma yanzu ne gasar ta fara. Yanzu ne gasar ta fara. Wallahi duk wasan da aka buga an baka ci ba gida zaka tafi kan kwanciyar hankali ba kuwa. Kaga mutanen mu sun fito da bayani a shekara ta 2016 wai mun je wasanni a gasar cin kofin Euro, wasan farko kunnen doki 1-1 kamar yadda aka yi wannan gasa na cin kofin duniya. Cristiano Ronaldo ya kammala wasannin rukuni da ƙwallo guda biyu, yanzu ma haka aka yi. Kuma bayan nan ya tabbata cewar ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta ƙarƙare a mataki na biyu a rukuninta bayan ya tabbata cewar ta yi kunnen doki a wasanta na ƙarshe. Kuma ƙungiyar da ta fara tunkara bayan wasannin rukuni shine ƙasar Croatia. Yanzu ga Croatia kan hanyar mu, nake to shikenan, tunda kun lissafo lissafin sai mu ce Allah ya tabbatar da lissafin mu kawai shine lissafin mu ma a daidai wannan gabar. Kai mu rabu da sansanin ƙasar Portugal a halin yanzu, mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa Manchester United, Manchester City, Chelsea, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Akwai rahotannin da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dangane da bayanin tsakiyar filin ƙungiyar. David Ornstein fitacce ne ka sani wajen ka bayanai dangane da maganar kasuwancin 'yan wasa a kodayaushe. Ornstein ya yi bayani cewa United tana lissafi na ganin ta shigo da akalla mutum uku a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a tsakiyar filin ƙungiyar. To shikenan. A to shikenan mana, amma da wannan abin da suke yi ɗin ta ina mutum ukun za su samu? Shi ne tambayar. Tunda ka ga dai an sanya matsaloli a cikin lissafin manyan duka dangane da musamman bayanai da suka fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar a kwanakin baya bayan nan. Musamman bayan raunin da ɗan wasa Manuel Ugarte na ƙasar Uruguay ya samu, wanda hakan ya tabbatar da cewa zai jinya na aƙalla wata 9 zuwa wata 12. Wannan bayanin an bayyana cewa ya saka wato gaba ɗaya lissafin Man U ya kwaɓe kan maganar tsakiyar filin nan, tun da dama ɗan wasa na ukun da suke son tsaya tsakiyar fili Ya ta'allaka ne akan cefanar da Ugarte a wannan kasuwan ta musanyar 'yan wasa. To Ugarte tafiyarsa ba zai ba, amma David Ornstein ya ce suna da yaƙinin cefano aƙalla mutum uku. Ka san kamar yadda nake gaya maka, mutane za su ce ma akwai lokaci, akwai lokaci, akwai lokaci. Wannan makon da muka shiga, ranar Laraba za mu shiga watan Yuli. Saura wata ɗaya gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Watan Agusta za a fara gasar. Duk da zai kai 20 da, ina ga 21 ga wata ne. Zai kai 21 ga wata. To mu ce saura kwana 50 a fara gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu. So kake yi sai an fara gasar ne ka ƙarasa cefanenka, ko kuma so kake yi kafin a fara gasar ya zama na cewar ka kammala cefanenka, ka bar mai horaswanka da aiki? Shi ne tambayar. Abin duk sauƙi ke da shi na ga maka. To yanzu dai kamar ransa ya ɓaci. Tunda bayanai sun tabbatar da cewa United ɗin za ta yi tayinta na ƙarshe a yunƙurinta na cefano ɗan wasa Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. An bayyana cewar tayi ne da zai zo akan kuɗi fam miliyan 72 da kuma fam miliyan 6 a cikin kuɗaɗen ƙari. Ya kama fam miliyan 78 kenan. Eh, sosai ma kuwa, idan har ya zama na cewar West Ham bata amince da wannan tayin ba, to Man U za ta yi watsi da lamarin Matheus Fernandes a cewar rahotanni fa kenan, musamman daga daren Alhamis Lahadi zuwa sanyin safiyar Litinin. An ce za su yi watsi da lamarin ɗan wasa wato Matheus Fernandes ɗin na West Ham su koma kan Ayyoub Bouaddi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds. To shikenan. A'a, to shikenan mana. Kuma ka san dai gaskiya gaskiya, idan har wai ɗan ƙwallo kake buƙata na gari, ka gane shi wannan Fernandes ɗin ko yana da sauran lokaci da zai buƙata ne. Da ganin ya kai matakin da zai dinga taka wa Man U irin rawar ta magoya bayan da za su buƙaci ya dinga taka daga mintin farko, saboda da sauransa, yaro ne, ya buga wa Southampton ne, ya zo ya buga West Ham United kafin ya zuci ƙoƙari na ganin ya dangana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sosai ma kuwa, don haka dole zai buƙaci lokaci, dole zai buƙaci lokaci, dole ne. Amma magoya bayan Man U, kai ka san wallahi ba za su yi haƙuri ba, maganar ɗan kafa ya ba su sakamako yanzu. Haba, Man U ne fa, kai ma ka san halin sa. Sakamako za su ce ku a kawo musu yanzu yanzu yanzu. Balle kaka mai zuwa da za a je gasar ajin zakaru ta nahiyar Turai, cewa za su yi in ba zai iya bai ba da wuri. Shi yasa nake gaya maka da ka kashe kuɗi fan miliyan 80 ko 85 ko 78 ɗin ma ka sayi Matheus Fernandes. Alhajin Allah, ka je ƙungiyar ƙwallon kafa ta ne sunan su Newcastle United, ka biya fam miliyan 100 ka ɗauki Sandro Tonali. Tunda yanzu Elliot Anderson baya cikin lissafin, amma shawara ce kyauta. Ka je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ka ce musu ga fam miliyan 100, kana son ɗan wasa Elliot, ɗan wasa da Sandro Tonali, shikenan. Ƙwarewa, gogewa, jagoranci, lissafi, iya duk ba abin da ba shi da shi. Amma Man U sun ce yayi tsada. Nake to shikenan, ku saya wanda kuke so, hankalinku a kwance. Ni ko Ayyoub Bouaddi nan ma da sauransa ba zai iya zuwa taka ma wasa daga mintin farko nuna 18 yake ba da sauransa shi ba. To shi ne bayanin. Yanzu dai za mu jira mu ga lamarin Man U da zai kasance a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duk da shi ma Ayyoub Bouaddi ɗan wasa ne da aka bayyana cewa a daidai wannan lokaci City tana lissafin sayan sa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, sa'annan kuma za ta ba da aransa na kakan wasa guda ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ɗin ya murza musu leda, inda a shekara ta 2027 sai ya dangana birnin Manchester ya hau taka leda Manchester City. An ce farashin da yanzu haka Lille take buƙata kan wannan ɗan wasa ana maganar euro miliyan 80 ne zuwa 100, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ai ka ji tsiyar. A'a, ai ka ji tsiyar. To shi ne ka ji tsiyar. Yaro ya ɗan taka rawa gasar cin kofin duniya, an fara kiran 80 100 na ga maka. Amma haka kasuwar take yanzu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewar ta ƙulla yarjejeniyar albashi da ɗan wasa Malo Gusto, albashi da kwantiragi duka. Sun ƙulla yarjejeniya da Malo Gusto kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mai horaswa Enzo Maresca shi ne mutumin da yake son Malo Gusto ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato City ya taka musu wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma shi ma Malo Gusto a cewar bayanai zai so su sake haɗewa tare da mai horaswa Enzo Maresca kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske, yanzu an bayyana cewar dabara ne ta rage ga mai shiga rijiya. Man City kenan. Dole sai sun yunƙura sun gamsar da Chelsea ta cefanar musu da Malo Gusto, wanda an ce da kamar wuya, saboda sun koyi darasi. Sun koyi darasi, an ce da kamar wuya ko da sun sha wani abu ne dai za a ɗauki lokaci kafin su cefanar da Malo Gusto yanzu haka, kamar yadda bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suka tabbatar a daidai wannan gaɓar. Nake to shi kenan, bari dai mu jira mu gani ko dai hayaniya ne ko kuma da gaske ne.
Sosai ma ko hayaniya ne ko me ko kuma da gaske ne. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ta yi watsi da tayin Chelsea na fam miliyan 8 kan ɗaukar ɗan wasa wa Granit Xhaka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wallahi da na ga abin da ya ba dariya, wai fam miliyan 8 saboda Allah. Kuma akan Chelsea gani take ita ta yi adalci. Yawa tana ganin farashin da ya dace da ɗan wasa Granit Xhaka kenan a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ɗin, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu gani suke yi wannan hanyar da Chelsea suka ɗauko hanya ce ta rashin girmamawa da rashin daraja. Gani suke hanya ce ta rashin tarbiyya ma gaba ɗaya. Yawa don haka bayanai sun tabbatar da cewar kawai kowa ya riƙe abin da yake da shi. Chelsea su riƙe kuɗin su, su ma ƙungiyar ta Sunderland sun bayyana cewar ɗan wasa Granit Xhaka ba na sayarwa ba ne, kawai kowa ya tafi, kawai ba za su sayar ba. Ko ba za su sayar ba. Amma shi kuma Xhaka yanzu yana nan a bayan fage yana ta ƙoƙari na ganin an sahale masa ya dangana ƙungiyar ta Chelsea ya ci gaba da murza leda. Sosai ma kuwa an bayyana cewa a ranar Litinin ɗin nan ana sa ran cewa akwai wani zama kuma duk da zai gudana tsakanin ƙungiyar ta Chelsea da Sunderland kan kaftin ɗin Sunderland ɗin Granit Xhaka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nake in ban da kula, ina laifin 15 tsakani da Allah, ina laifin kai ta yin fam miliyan 15 ka gwada ka gani? Amma ana ga ma mutum kuɗinsa fam miliyan 30 kana cewa ba za ka saya ba sai a fam miliyan 8, kai ma ka san ka zo da ƙarya yi. A to shine kuma kai fa ka san da kaftin ɗin kake shirin raba su, mutumin da dole ka sani na cikin lissafin su duk ya digirin tsi. To amma ka zo ka kalmashe ido, ka murza kashin baki, ka ce a'a, tsakani da Allah ne, tsakani da Allah. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, shine kare abin da za mu ce kawai. Bari mu zuba ido mu gani yaya ne lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea nan da 'yan kwanaki masu zuwa, yunƙurin ta na mallakar ɗan wasa Granit Xhaka. Eh, Xhaka ba haba malam, ɗan ƙwallo kenan ya ji suna kuma billahi lazi ya ji suna. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mai horas da ita idan muka makale a ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewa Xabi Alonso a shirye yake iya ƙoƙarinsa na ganin ya hana Enzo Fernandez barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Zai yi ƙoƙari na ganin ya tabbatar da cewa Enzo Fernandez bai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ko na minti guda. To idan har ya zama na cewa ya zauna, shikenan. In kuma bai zauna ba, an bayyana cewar lissafin Xabi Alonso shine yana son ƙungiyar ta Chelsea ta je ta cefano Aurelien Tchouameni, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Saboda ya ji daɗin ta aiki tare da Aurelien Tchouameni, kamar yadda bayanai suka tabbatar lokacin da ya horas da 'yan wasan Real Madrid. Nake to ai ka ji lissafin. Nace to ai ka ji me? Ka ji lissafin. Na ga muku sakin wawa ne ba. Eh, sakin wawa ne ɗaukan mai wayo. Yawwa, kaji yanzu ya koma ya ci a cefano masa Tchouameni, dan ka san lokacin Tchouameni ya ji daɗi. Yasa da Xabi Alonso aka kore shi ya tabbatar da cewar ya yaƙi Federico Valverde har ya masa mugun duka ɗakin canza kaya na gaba. Har sai da ya je hutun sati 2 ɗan bala'in nan. An yi jinya tukunna ya dawo. A to shi ne za ka yi yaƙi kai ma ka san suwa za ka kaje kana fin baƙaƙen nan mugun duka za su ba. A to shi ne. To yanzu dai bayanai kenan a cikin sassanin Real Madrid kan ɗan wasa Aurelien Tchouameni, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar wanda yanzu haka yake tawagar ƙasar Faransa yake ci gaba da murza wasanni a gasar cin kofin duniya. Ka san akwai wasu kalamai da Ronaldo Luis Nazario, tsohon ɗan wasan ƙasar Brazil ne, dangane da Kylian Mbappe. Da yana kusa da ni da sai na bashi kuɗi. Zan bashi kuɗi ko da 200 ne haka ko 300, zan ce masa ga wannan ya riƙe. Allah. Allah, saboda mai kyau waye idan yana kallon Mbappe, Mbappe tuna masa yake da shi karan kansa lokacin da yake kan ganiyarsa. Yace to amma ɗan Madrid sun ce ai matsalar su ne. Shine kuma damuwa. Wasu daga cikin 'yan Madrid sun ce matsalar su ne. In gyara kalamai na yawwa. Nace to ai wasu daga cikin 'yan Madrid kuma sun ce matsalar su ne. Yanzu Ronaldo Luis Nazario ya kalli mutum ya ce ai gani yake kamar irinsa ne yana kallon sa yana ƙwallo lokacin da yake ainihin ganiyarsa. Kai kuma kawai ka zauna kalli TV ka ce Mbappe nan matsalar mu ne. Saboda Allah yanzu kai kana tunanin akwai technology a maganar ka, maganar gaskiya. Yasa wani lokaci ba wai maganar da ake faɗa a unguwa za ka ɗauka kai ba. Mutum na ka zauna ka kalli ƙwallo da idonka, kana da ilimin nan ba baka da shi ba. Ka gane ai, kana tunanin nan ba baka da shi ba. Ba abin da aka fi ka, ba abin da ka rasa. Ka zauna ka kalli ƙwallo ka yanke hukuncin da kanka ba sai an gaya maka bayani a unguwa ba. Ko ba dole sai ka yi musu da kowa ba. Kai ka san abin da kake gani da idonka. Maganar gaskiya. Amma dai kun ce matsalan ku ne, ai shikenan sai a bar muku kayan ku. Ronaldo Luis Nazario ya ba Zinedine Zidane, tsohon mai horas da 'yan wasan Real Madrid ɗin da shi ma ya ba da tabbacin cewar Zidane shine mutumin da ya dace ya karɓi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa Daga zaran Didier Deschamps ya bar wannan ƙungiya bayan gasar duniya. Sai mu karkare ta a birnin Barcelona, sanin ƙungiyar ta Barcelona. Kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mu dakata mana Liverpool, akwai bayani ƙwarai da gaske, akwai bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko shakka babu. Saboda bayanai daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ya zaɓi PSG a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tunda yanzu gashi nan bayanai sun tabbatar da cewa tuni PSG suka shiga tattaunawa da RB Leipzig domin kammala dukkan wata yarjejeniya, kuma ya tabbata cewa sun mallaki Diomande akan yarjejeniya dindindin idan ya rantaba hannu kan kontraginsa a sansanin ƙungiyar da PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace Diomande ya zaga Liverpool, Allah sarki. Ya zaga su wallahi na ga maka. Ya zaga ƙungiyar ta Liverpool, kuma ka san me dalilin sa? Wai shi a lissafinsa shine danganawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ne zai ba shi dama ya lashe kofuna manya-manya akai-akai. Bayan nan kuma zai samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or, kamar yadda bayanai suka tabbatar a lissafin ɗan wasa Yan Diomande da ya zaɓi ƙungiyar ta PSG a gaban Liverpool yanzu haka. Lissafin Liverpool ya karkata ne kan yunƙurin ɗauko ɗan wasa Yankuba Minteh na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ko ɗan wasan gaba na Lille Matheus Fernandes Pardo, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ga kuma Bradley Barcola shi ma na ƙungiyar ta PSG. Inda ka san yanzu PSG suna shirin ɗaukan ɗan wasa Yan Diomande da shi da Akliouche na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. Wanda suka ɗauki wannan mutum biyu, dole za su tabbatar da cewa sun sauya lissafi kan Bradley Barcola, sun buɗe ƙofa ga dukkan mai son saya. Nace amma tsaya, bayanin Diomande nan yanzu ya zama da cewa idan har ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba zai lashe kofuna akai-akai ba kenan, ko ba zai samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or ba. Yace to in kan banda abinka a shirmanka, yaushe ka ji an taɓa jin cewa ga wani ɗan ƙwallo ya zaɓi wata ƙungiya a ƙasar Faransa saboda yana son lashe kofuna da kyautar Ballon d'Or ba? Tsakani da yaushe ma za ka samu wani lokaci, yaushe ne lokaci na ƙarshe da wani ɗan ƙwallo da yake murza PSG wasa ya lashe kyautar Ballon d'Or saboda rawar da ya taka ƙungiyar kafin Ousmane Dembele? Lionel Messi ma saboda rawar da ya taka a gasar cin kofin duniya ne, kai ka sani ni na sani. Gasar cin kofin duniya ba shi wannan Ballon d'Or ɗin, ba wai abin da ya PSG ba. To shine bayanin. Wato amma kuma ɗan ƙwallo ne ka taɓa ji daga Liverpool ya lashe kyautar Ballon d'Or? Michael Owen mana. In yana shekara 17 ma ko 18 ne ya lashe kyautar. In dai ba na manta ba. Michael Owen na san an yi haka da shi dai. Yana sanye da rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. To shine bayanin. Akwai bayanan da suka fito wanda wannan bayanan na gamsu da su 100%. Bayanai ne da wani ya zauna ya bayani na musamman dangane da Yan Diomande nan. Yake abin da Diomande ya yi shine ya yi amfani ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ya tabbatar da cewar ya tashi PSG daga baccin da suke kan lamarin wannan ɗan wasa shi karan kansa gaba ɗaya. Ya yi amfani da Liverpool ne ya yi ta tattauna da su, ya ƙulla yarjejeniyar albashi da su domin wannan bayanin ya isa ga kunnen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG su yunƙura in dai har suna da yaƙinin ɗaukar sa. Da suka ji wannan bayani sai suka tashi suka yunƙura ɗin da gaske. Suka ƙulla yarjejeniyar albashi da shi, suka tunkari ƙungiyarsa ta RB Leipzig, yanzu sun fara yarjejeniya yadda za a yi ɗan wasan ya dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa ya ci gaba da murza musu wasa. Kwarai kuwa abin da bayanai suka tabbatar ke da nace to ɗan ƙwallon zamani ko dama gaskiya dama gaske zai dai ƙulla yarjejeniyarsa da Liverpool ya sani ba, ya gama duk wata yarjejeniya da ya kammala sai ce to shikenan su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Suka tunkara, bayanai suka fito gabas da yamma kudu da arewa na ciwar gashi. Sai ga yaron kuma ya fito ya bayani na cewar ma ba zai yanke hukunci kan makomar san taka leda ba sai bayan gasar cin kofin duniya. Wannan zaka fahimta saboda baya so ya haɗa wannan da wannan. Amma kuma abu kawai tashi ɗaya cikin dare ɗaya fito na cewar kawai ka zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa da PSG, kai ma ka san akwai lauje cikin naɗi ai. Dole a sanya alamomin tambaya. Wato dole a sanya alamomin tambaya ba duk ƙwallon dama kowa yana amfani da ɗan uwansa ne cimma burinsa cikin kwanciyar hankali ma kuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai da yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu kammala bayanan mu kawai baki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci akwai wani ɗan wasan ta wanda yake bala'i a gasar cin kofin duniya. Ba mu mai da hankali a kansa ba, maganar gaskiya ba mu yi masa adalci ba. Ɗan wasan baya na ƙasar Sipaniya Pau Cubarsí. Cubarsí shine ɗan ƙwallo guda ɗaya tak daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ya buga duka wasanni uku da ƙungiyar ƙasarsa ta buga a gasar cin kofin duniya. Ya buga duka mintunan da ƙungiyar ƙasarsa ta buga a gasar cin kofin duniya. Ya buga wasanni guda uku, mintuna 270, Kuma ƙwallo da ya bayar passing a turance guda uku kawai ya rasa. Na ga ba da ƙwallo sau 280 da wani abu ne hakan nan, in ba na yi kuskuren lissafin ba. Na ga lissafin a wani wuri kawai ban mai da hankali ba ne. Nake to kaga ainihin ɗan wasan baya irin wanda ƙasar Sifaniya take so, wanda suka iya taka wasa, suka iya murza ƙwallo da kyau. Ina gaya ma gaskiya, yaron yana bala'i. Kuma ka san me abin da yake taimakonsa shine ko yana da ƙwarewa. Za ka ce yaro ne shekararsa 19 ne gaba ɗaya, yaushe ma ya fara ƙwallon? In ka zauna ka duba kakan wasa biyu da suka gabata a jere, Cubarsi aka lissafa maka wasannin da ya buga sai ka ɗora hannu a kai. Kuma dama abin da yaro da ya fito ke buƙata kenan, ya samu wasanni ya yi ta bugawa, ya yi ta bugawa da masu horaswan da suka dace da abin da yake so, kuma ya zama da cewa suna bibiyarsa, suna masa gyara, yana gyara kurakuransa. Sai ka ga yaro kanka ankara ya zama maye kawai. Abin da ke faruwa da Pau Cubarsi kenan yanzu haka sansanin Barcelona. Wallahi na ga maka, ƙaramin ƙanin su Dean Huijsen ne ma, amma ya sha gaban su yanzu a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Sifaniya a wasannin da ake buga yanzu haka a wannan tawaga, la'akari da abin da muka gani yanzu a gasar ta cin kofin duniya. Duk sun wani Lenormand duk an ajiye su, wani mai sunan shi Aymeric Laporte suna nan ne kawai, amma yaro shine ogan. Wallahi na ga maka, yaro shine ogan gaba ɗaya a cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya. Amma fa yanzu kiɗa ta canja, dole rawa ya canja. In ƙwarai ku da gaske dole ne dole rawa ya canja. Na ga maka akwai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu haka da suka fara sanya alamar tambaya kan cefanen Anthony Gordon. Na ce to an iso wajen. Ka san ni na yana wa bayanin ana yana ƙorafin kwanakin baya. Na ce Anthony Gordon ɗin nan duk gaskiya a hankali. Ya zuwa yanzu dai ba mu gamsu da abin da muka gani ba gaskiya, maganan gaskiya. Magana ta domin Allah. Yawwa, yana ƙwallo gaba ɗaya ma kamar ya rasa kuzarinsa ne ko ya rasa lissafinsa na ƙwallon ne ko me. Sai abin ma ya saka kai ta mamakin shin ta ina Barcelona ta yi tunanin kashe kuɗaɗe har euro miliyan 80 a kansa ta bar Marcus Rashford. Saboda a ƙwallon da suke buga yanzu a gasar cin kofin duniya za ka ɗauka Rashford ne ɗan ƙwallon miliyan 80 ɗin. Maganar gaskiya, duk da shi ma ɗan shirme ne, amma dai duk da haka. Ka gane ai. Ɗan shirme mun san halinsa ai mu. Mun san halinsa sarai, mun san halinsa. In Barcelona ma za su gaya ma, tunda su sun gan shi da idonsu. Ƙwarai ku da gaske. Amma dai Gordon ɗin nan gaskiya yanzu dai to bari mu gani dai, ba za mu yanke masa hukunci ba, bari ya zo ƙungiyar da suka saye shi euro miliyan 80 ɗin tukuna mu ga yadda abin zai kasance. Ka san akwai abin da ake kira tsammani a duniyar ƙwallo, tsammanin nan shegen abu ne. Daga maka za ka yi tsammanin ai zai yi kaza, ai zai yi kaza, idan bai yi ba fa to an saka ka a matakin takaici, dole ranka zai ɓaci ka ji cewa wai ma ya aka yi ma kuka saye shi, ko kuma me yasa ma kuka saye shi tun daga mintin farko. Amma bari mu jira mu gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa bayan hura wuta da ɗan wasa Julian Alvarez yi tare da tisa masa matsin lamba gabas da yamma kudu da arewa, sun yanke hukunci na ganin cewar yanzu za su zauna su saurari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kan maganar tayi da suke shirin shigo da shi a yunƙurinsu na cefanin ɗan wasa Julian Alvarez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, amma akan dokoki guda biyu. Akan dokoki guda biyu. Na farko, za su yi tayin kuɗi euro miliyan 150 kai tsaye, ba kuɗaɗen ƙari, ba wani kuɗaɗen garaɓasa, ba wani ƙarin kuɗi. Ba wani ƙarin kuɗi, kai tsaye kawai za su biya wannan euro miliyan 150 ɗin shikenan. Kuma doka ta biyu shine ba maganan a saka ɗan ƙwallo a cikin yarjejeniyar a yi musanyar bani gishiri in baka manda, babu shi. Kawai kuɗi suke so, euro miliyan 150 a biya a ɗauki Alvarez, ba wani dogon zance. To an bayyana cewa shine lissafin da ake ƙoƙarin kashin zaka a cikin sansanin Barcelona kan maganin yunƙurin ɗaukan Alvarez yanzu haka. Duk da Alvarez ɗin, bayanai sun tabbatar da cewa idan har bai samu nasarar barin ƙungiyar ta Atletico ya dangana Barcelona ba, dole yanke hukuncin dangana wata ƙungiya, saboda la'akari da abin da ya faru yanzu bayan da za a yi zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko na minti da Atletico Madrid ɗin kai. Bayan da za a zauna a Atletico Madrid kawai tafiya tafiya ne. Dole zai tafi tafiyarsa ne gaba ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nake to bari mu jira mu gani, tun da yanzu ne ake wato shimfiɗa tabarman sabon makon, za mu jira mu ga abin da zai je zo a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona kan wannan bayani ya fito na cewar tayi ne na euro miliyan 150 kawai Atletico take buƙata domin ganin cewa ta sallamar wa Barcelona ɗan ƙwallon da yake mafarkin murza mata leda. Kazalika a gefe guda an bayyana cewar Dusan Vlahovic ya yi tayin kansa wa Barcelona yanzu haka. A san shi kwantiraginsa ya ƙare ne da Juventus. Yana buƙatar euro miliyan 8 na albashi duk shekara, yana kuma buƙatar euro miliyan 15 akan kuɗaɗen da zai rantaba hannu a kai, wato kuɗaɗen garaɓasa na sanya hannu akan kwantiragi kenan. Insha Allah ya sauke. Euro miliyan 15, Vlahovic kana dusa dusa ne fa sunansa Dusan Vlahovic, saboda shi ma ya san dusa ne shi.
To Dusan Vlahovic haba ya zaman kan inawa. Ga ɗan wasa Robert Lewandowski, tsohon ɗan wasan Barcelona, ya tabbata cewa ya dangana Chicago Fire, sabuwar ƙungiyarsa da zai murza leda a kakan wasa mai zuwa. Eh, yanzu kan shi ya yi ban kwana da mu, mun yi ban kwana da shi kuwa. Eh, Lewandowski, mun gode da ƙoƙarin ka. Sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu a wani wurin. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.